ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Ya ɗan kwanta kaɗan. Ya ɗan yi haka kaɗan. Yawwa, yawwa, shi ne. Ya ɗan matso kaɗan ba. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A farko muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda bisa yaddarsa ya ƙaddari rayuwarmu ga kaiwa wannan dare mai tarin albarka a wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki, wato watan 12 lissafin hijiriya na da kwanaki can dungun 24, 1447, wanda kuma ya zo daidai da, na'am, ya kai har biyar ko? Jiya ban yi talimi ba ne? Jiya ba Laraba ba? Na'am, 20 da, na'am, 25 ne yau? Na'am, na Arabiya. Na'am. To boko fa? 11, 2026, ala takdir. Allahu alam. Kamar yadda muka saba faɗi, wasu malamai na cewa daga haifuwan Annabi Isa kafin a fara lissafin an yasar da shekara 500. Allahu alam. Abu na lissafi shi na tarihi ba a masa wani abu. Muna fatan Allah ka mana muwafaka. To, a cikin kamar yadda muka saba, wato darasinmu an ɗan yi kwanaki saboda hutu. An tafi an yi ibadu daban-daban cikin kwanaki 10 na wannan wata. Wasu an yi azumin gaba ɗaya kwana taran, wasu sun yi uku, wasu sun yi biyar, wasu sun yi ɗaya ranar Arfa, wasu kuma ba su yi ko ɗayan ba ma. Amma dai dukkansu dai musulmi ne, ko ba haka ba? Matsayi ne dai wanda in Allah ya karɓi abin da kai, to kafi wanda bai yi ba, tunda ba farilla ba ne. Amma dai in kasuwa ake ci, wannan duk kayan da ka kai wannan kasuwar za ka sayar, sai ga wannan ya kai kala kaman 10 a kasuwar, kai kuma ka kai kala ɗaya ko biyu. Ai ka ga in an sayar gaba ɗaya ka taso, ai ba za a iya cewa ribar ku ɗaya ba ne ba. A don haka muna fata in aiki na ibada ya zo gwargwadon abin da Allah ya so mutane da shi, kuma sai ya zamana kana da ikon yi, duk da ba farilla ba, kai gwargwadon iyawanka, don dama ne, wani lokaci ba zai yiwu ba. Allah ka mana muwafaka. To, kamar yadda muka sani, addu'o'i da aka yi, yanke-yanken da aka yi, muna fata Allah ya karɓe su, duk da ba kowa ya samu ya yi yankan ba, amma dai Ana haɗuwa a cikin ladaddakin. Allah ya haɗa mu a ciki. Da yake abin yana da hikima, kaga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa yayi dabbar za ta zo ta bayan Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum kazalika sakkarnaha lakum, zuwa ƙarshen aya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishirin cewa duk dabbar kowane gashi zai zo da matsayin lada. Kaga kenan Allah kada ya san iya abin da za a samu. Daga dabba ɗaya in ta sami gida guda, in an yi lissafin gashin buzun, kai ko na kayin kawai akai, Allah kada ya san yawansa. Kai ko na ƙafa ɗaya, Allah kada ya san yawansa. Allah ka mana muwafaka. To wannan sura da muka kwana kai za mu tashi a kanta ita ce suratu me? Suratul Asir. Asir wato wani abu ne wanda matsayinsa da martabansa ya kai shi ma aka sanya masa sura musamman. Domin idan ba mu manta ba, wannan sura gata da takaitattun ayoyi, amma kuma bayanin da take ɗauke da su suna da yawan gaske. Kuma in kuka dube ta a matsayin ta madaniya, kuma wato karanta ta kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake cewa a fahimtansa lalle madaniya ce. Kuma hikimar da ke ciki Allah kaɗai ya sani, don kaɗan ake bayyanawa, shauran yawansa ya fi ƙarfin a lissafa shi. To menene yake faɗa a fahimtansa? Ya ce al'as shi ne addahar. Fahimtar Abdullahi ibn Abbas ya ce in aka ce maka al'as, ya ce yana nufin kawai zamani. Tunda zamani ne zai shafi kowa da kowa kuma a koyaushe. In dai zamani ne zai shafi da safe, zai shafi da santsi, zai shafi da rana, zai shafi da yamma, zai shafi da mangariba, zai shafi bayan isha, zai shafi dare, kowane lokaci asir ne. Saboda muhimmancinsa a wajen ka kai ɗan adam. Allahu tabaraka wa ta'ala ya rantse da wannan lokacin. Da haka me don hankalinka ya dawo akan abin ka gane babban abu ne. Domin in babu lokuta, to mutane sun fada cikin asara ne gaba ɗaya. Lokacin shine amfanin rayuwarka. To in ka yi amfani da shi ka ci gajiyansa. In kuma ka bari lokacin ya zo ya kubuce maka, ba ka yi komai ba, to asara ta tabbata kenan. Balle in mutum bai sa'a ba lokacin ya zo ya saba wa Allah kuma a cikin lokacin. An yi biyu babu. Dama baka da komai sai lokacin. In ka ci ribansa to ka yi riba, in baka ci ribansa ba an yi asara. Allah ya sauwaƙa mana, ya samu dace. To kamar yadda kuka sani, zo ka gyara mana wannan abu. Ya murɗe, ya kamata ya zama santa. Yawa ya yi kalli sama ne. Ko za ku ja shi baya maka da inda su ya sauka ƙasa. Eh, iyakansa. Amma wani lokaci in kun kawo shi yana seti ai. Waye ne haka? Ku daina bawa mai ƙarfi. Wayannan na'urori mai lallaba su ake so. Kaga ya fi ƙarfin ka. To, nan ɗin zai iya karyawa. An yi gyaran kura gara ɗazu. Eh, to shi kenan. Shi kenan an gama yawa. To mai yiwuwa zai sauƙi. To wannan zamani kamar yadda aka sani, Hikiman sai ce aqsama Allahu tabaraka wa ta'ala fi, Allah ya rantse da wannan zamanin katankau. Kenan zamanin sahabbai an nuna musu muhimmancin rayuwarsu a lokacin, masu biyowa da masu biyowa. To mu ma yanzu a zamanin da muke ciki yana ɗauke da alkhairan da ya kai Allah ya rantse da su, saboda mu ci gajiyan lokutan, mu samu nasara a ciki. Lianna al-ahwala taduru, domin halaye suna kekkewayawa, fil usur, a cikin zamuna, a lokuta. Ko dai ka ce da, ko ka ce yanzu, ko ka ce in an jima, duk dai zamani ne. Wasu suka ce kai, abin da ake nufi da wannan asir ɗin ma ana nufin ƙaddarori da Allah ya yi akan al'umma. Wani ya yi arziki, wani ya samu ƙaruwa, wani kuma an kai shi kabari ɗazu, wani kuma ya yi karaya an je an ɗaure shi. Wayannan wato almaqadir suka ce suna nufin shi duk. To su din a ina suke faruwa jama'a? Ba cikin lokutan ba ne? To in ba a haife shi da azahar ma, da la'asar aka haife shi, ko kuma da daddare, duk ba lokacin ba ne? Lokaci yake tafe da abubuwan duka. Imamu Qatada yake cewa wannan lokacin shine ƙarshen kowane ini da yamma. Shi a fahimtansa ya nuna cewa kenan sai da la'asar. Shi kuma yana da wata madogara, ba a banza ya faɗi ba, domin ba wai na kusa ba ne kuma ba mai wasa da ibada ba ne, babban abu ne. Ana dai biyo ka ne ka gane asir ɗin kai ake nuna rayuwarka a ciki yake tafiya. Sannan har yanzu yake cewa Allah ya rantse da wannan zamani, amma a ɗauke shi a kai shi al'asir, lokacin sallar la'asar, saboda muhimmancin lokacin wannan sallah. Domin an ce mala'iku masu karɓe-karɓe na aiki idan sun zo da asubahi, wanda suka kwana za su tashi, wanda suka zo suka karɓa kuma za su kai lokacin la'asar. To suna gamuwa ne da la'asar kuma su gamu da asuba, in ji wasu daga cikin magabata, Allahu a'lam. Sannan har yanzu abin da ake nufi da wannan, ana nufin iza lil uqala. Malami ya ce ana so a wa'azci mahankalta ne, wala yanfa'u ghayruhum, ba zai amfani wasu ba. Ko kuma ka haɗo shi ka ce wala yanfa'u ghayruhum, ba zai amfani wasu su ba sai masu hankali kawai. In mutum yana da hankali, wannan darasi na la'asar ko a'a rana ko da safe ko rayuwarka gaba ɗaya ko rayuwar duniyar gaba ɗaya, kai kaɗai ne za ka samu daman amfana. In ba kai ba, ba mai amfana sai musulmi mai hankali. Kamar yadda ake kawowa har yanzu, Ibrahim wani malami ne babba hamshaki a cikin magabata yake cewa kaga ɗan adam da aka ce wal asr, sai aka ce innal insana, ana nufin wani ne cikin al'umma wadda annabi ya rayu da su. Sannan da aka ce illal ladzina amanu ma, ya ce ana nufin wanda ya rayu da annabi ne cikin mutanen kirki. Kai fayyacewa yake cewa ma illal ladzina amanu ɗin nan, ya ce Abubakar yana ciki. Wa amilu salihat, ya ce to Umar na ciki. Wata wasau bil haq, ya ce Sayyidina Usman ne yana ciki. Wata wasau bis sabr, ya ce Sayyidina Ali, khulafa'ur rashidin al-mahdi. Allahu tabaraka wa ta'ala alam. Saboda duk abin da ake nema a wajen ɗan adam ai sun tara ne. Kenan duk sifofin sun shafi mutanen kirki. Ko yau in kana mutumin kirki sosai, kana iya samun rabonka a ciki gurgudun abin da ya sauwaka. Allahu alam. Wannan yafi cewa zamanin da ya gabata, kamar yadda wasu ke fahimta, an rantse da zamanin sahabbai saboda darajansa da shauransu, yanzu mabiya duka babu wata matsaya tare da su. A'a, Kowane zamani ne, kowanne lokaci ne, haka yake tafiya. To, a wannan lokaci kamar yadda aka kawo wayannan abubuwa, wani malami a cikin fahimtansa ya ce ya samo tabbas, aksama Allah Tabaraka wa ta'ala bil asr, Allah ya rantse da wannan zamani din, yana nufin ƙarshen rayuwar kowane mutum ya kula ta zama mai kyawu shine la'asar ɗinsa, ko kuma shine yammacinsa, ko shine buƙatar rayuwarsa. Kenan in ka taso da ita da safe, kana mai kyau, kana mai kyau, kana mai kyau, duk ana mai kyau, in mutum ya zo ya surka mummuna, to Allah ba ruwansa da wannan. Darajar lokacinka da baka yi amfani da shi ba, bai kai Allah ya rantse a kansa ba, ya bi iska. To sai ce sai ka zo ƙarshen rayuwarka ka yi abu mai kyau, la'asar ɗin rayuwarka ta yi, to Allah na rantsuwa da alkhairin da ka samu a wannan lokaci. Tunda an ce dama khairul amal khawatim, duk aiki yin da ake kulawa da shi na ƙarshe, Allah ya ba mu ƙarshe mai kyau. To, da aka ce innal insana nan lafi kusur fa, sai ke cewa shine Abu Jahal. Dan Adam yana cikin asara, sai aka ce karara Abu Jahal shine farko. Duk wanda ya zo ya asara zai bi sabunsa ne su zama ɗaya, amma da shi ne. To, sahabbai fa su ne aka lissafa kamar yadda aka faɗi da su. Alkhairai duk ya tattaru tare da su. Gaba da ya ka tattara aka ce abin da ake nufi rayuwar musulmi har ran da ya mutu, in yayi muwafaka to shi alkhairi ne a gare shi, kuma wa'azi ya amfane shi. Allah ka mana muwafaka. Wannan shine muke fata gaba ɗaya. Allah kuma ya taimake mu. To, ai haƙuri, ina ganin sai wani ya ɗauki wannan makirfo ɗin, saboda shi alaran gaskiya na shafa ban samu na sanar da shi cewa mun dawo ba. Kuma ni abin da ya ɗauke ni, na san a matsayinsa na mai kurɗe-kurɗe yana hawa wannan group namun, ko ba haka ba ne? Don tunda in an sa group ai baka bukatan tambayan wani. Da ranan ya zo in ka buɗe kawai ka ga akwai dai shi kenan. Kuma in ma babu za ka samu a wurin an ce ma babu. To kuma shi bai hau ba. A yanzu na kira shi kuma abun ya zama makara. Da haka insha Allah za mu yi karatu ga liman shugaban wurin gaba ɗaya, sannan kuma hafiz. A taƙaice dai kayan dama duka kan kansa aka ɗora shi. Duk wanda ya zo nan ɗage masa wani abu ya yi, za ka sai ya ci gaba. Mu je. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر.
Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Na'am, to sun zama yanzu abin da za mu auna a nan, mun dai ji bayanin abubuwan da suka gabata. To yanzu sai mu yi amfani da kayukanmu kenan, tunda Qur'anin ba zai magana wasu kawai ya bar ku ba, dama a kanmu yake. To ga yadda abin yake, wal asr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani ko lokaci. Ha? Kowane irin lokaci ne. Amma bayan rantsuwa, kowane rantsuwa tana buƙata menene amsar rantsuwar. Don an ce maka wallahi, to ka san akwai abin da zai biyo baya, ko ba haka ba ne? Ya ce wane wallahi na gaya maka, to za ka jira menene? In ka kuskura kai kenan, ko ba haka ba? Ko kuma in fa baka yi ba wallahi ka sani. To kaga akwai magana. To wannan rantsuwa tana ba mu daman cewa innal insana, lalle shi dan adam, jinsin mutum, Lafi khusr, yana cikin asara. Malamai suka ce to yanzu in ka ɗauka kanka duk sanda ka samu dama kana zaune baka yi ibada ba, kana cikin asara. Suka ce ko kana ibada ma kana asara, domin asara ba nau'i ɗaya ba ne. Duk mintin da yayi haka asaransa kai ya shige, kuma in baka yi ibada a kansa ba dai to ya zama foto, kuma dole za a tambaye ka an ni'imta ka, ka halarci lokacin kuma baka yi komai ba. Da haka kenan subhanallahi wa bihamdi suna iya cike mana guragun wasu ayyukanmu. Subhanallahi alazim, astaghfiruka wa atubu. Yanzu ko mutum yana noma ko yana huda ko yana tuƙi ko yana mai wa'annan ababe ba zai iya, ba za su gagari faɗuwa ba. Duk sanda ka manta astaghfirullah, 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 ha in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, ha fasta'iz billah. In wani abu ya fisge ka kamanta da harakan ibadanka da ya kamata ka samu lada, to in ka nemi gafara ka ci gaba da yin ibada. To wannan shi yasa aka ce to jama'a, tunda Abu Jahal bai bauta wa Allah ba, zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amfane shi ba, wasu malamai suka danganta shi ɗin nan kam a matsayinsa na insan to ya tabbata asarin rai. Allah ya tsare. Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, su ne kadai ba sa cikin wannan asara. Domin ko mintin ya zo ya shige, ko awan ya zo ya shige, ko ini ya zo ya shige, ka yi ibada a cikin sa, ai ba ka yi asara ba. Yana iya yiwa yau ka sadar da zumunci, ko ka je ka kai da babanka, ka yi sallolinka guda biyar a cikin jam'i, mai yiwa ma kana da ɗan wani abu ka ɗan yi sadaka, ko ka ɗan yi wani taimako, to ai ba ka yi asara ba. Ga tasbihai, takbirai, tahlilai, tahmidai duka ba ka yi asara ba. Sai dai asarar da babu yadda ka iya sai ka yi ta, ita ce ta raguwar rayuwarka. Wannan kuma baka da iko. Ko ka shirya duk ƙarfin imaninka sai ka yi wannan asarar ka. Sai dai idan ka yi ibada kuma a haƙiƙa ba ka yi asara ba, don ka ci ribar lokaci. Wannan shi ne kawai. Bayan sun yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka kyawawa. Kaga kenan mutum na iya cewa ya yi imani amma ayyukansa in ba su yi kyawu ba yana cikin asarar. Alaramma ba qalatil arabu amanna ba, aka ce ina qul lam tu'minu
ولكن قولوا أسلمنا.
Walakin qulu aslamna. Kai walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu kai la yalidkum min a'malikum shay'a. Are in ka ce ka yi imani to sai a ce to shikenan bari mu gani. In aikinka ya nuna imani yana nan shikenan an gama. Idan kuma aikinka ya nuna imani ko baka faɗa ba to an san kai mai imani. Ba zai yiwu ka bar ƙarya, ka bar gulma, ka bar raɗa, ka bar cin haram, ka bar shauran sakaci, ka lizimci abubuwa mai kyawu ba tare da kana mai imani ba, bai yiwuwa. Da zarar an ga ba ka yi ƙazamtattu an san kai mai imani. Kuma Hausawa ma haka suka ce labarin zuciya. To ashe kenan labarin zuciyar har yanzu a tambayi gabbai wajen yin aiki na gari. Yace kullu man qala annahu yuhibbu rasul sallallahu alaihi wasallam la nusaddiqu hatta yusaddiqahu amala aw amalu. Ba za mu gazgata mutum ba don ya faɗi haka kawai, sai aikinsa ya gazgata magana. Shikenan. Ba ka ganin sa wajen rudani da shauran hayaniya. Mutumin kirki ne. Yanzu kullum sallah ana yi da kai, talimat, a tashi a zo a yi zaururuka, ka tafi gida kai nafila, ka shiga gidanka, daga kai sai iyalinka ka karantar da su, ka kwanta baka da hiran banza, kallace kallace baka da shi, ba ruwanka da rudu. Kai kanka ka san ba imani ba, ba zai ba. Allah ya ƙara mana imani. Allah ya ce to ya Rasulallah, bayan sun yi imani suka yi ayyuka masu kyawun nan, wata wasau bil haqq, suka yi wa juna wasicci da gaskiya. Wane mu yi gaskiya, wane mu yi gaskiya.
Don Allah sai da ya kira mu karara, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bisidiq, sai ya nuna alkhairin da sidqu yake jawowa. Fa inna sidqa yahdi ila albir, wa inna albirra fa yahdi ila aljanna, wa la yazalu ar-rajul yasdiqu wa yataharra sidqa hatta yuktab inda Allah siddiqa. In aka rubuta ka huta, kama abu ne an gama lissafa shi a yi fakin din sa an gama, kai an gama da baka da wahala. Iyyakum kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, fa innal fujura fa ila an-nar, wa la yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Don haka su ba sa wasicci da ƙarya sai da gaskiya. Wani ka faɗi gaskiya, duk abin da za a yi a yi, ka yi koyi da kamu kenan. Yace lokacin da ya zo wajen manzo, zaha anni kulla badil wa ra'aytu anni la ukadhib aw la akdhib, ba zan ƙaryata manzo ba, sannan kuma ba zan masa ƙarya ba. In dai laifi ne ma in tsaya a ɗaya, ban je yaƙi ba dai ban je ba, amma maganan ƙarya kan babu kuma. Hausawa suka ce in kai gaskiya wai komai ta ja maka lafiya, ba ruwanka da wani. Allah ka ba mu ikon yin gaskiya. Wa tawasau bi sabr, kuma suka yi wasicci wa juna da haƙuri. Ba wai jarumtaka ba ne ce ka ganni ni fa in an iso ni fa ba da haƙuri. Ha to kai waye ne? Ka shige dan adam ne. Yanzu in wani abu ya mangare ka sai ka ji ana sai a ji kana cewa wayyo, ah kai jarumin da baka abun nan ba kana wayyo da yanzu kawai kai ba kowa ba ne. Da haƙuri wajibi ne, kuma baya karewa, kuma baya yawa. Duk yadda ka yi shi baka kai yadda ake so kai ba, ka ci gaba da ƙarawa. Wayannan su ne masu tsira, Allah ka samu cikin su. Na'am, alaran mawalasir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر.
Na'am.
إن الإنسان لفي خسر.
Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Na'am, walasir, Allah na rantsuwa da zamani, lokaci, kamar yadda aka faɗi. Innal insan, lalle hakika ɗan adam.
لفي خسر.
Lafi khusur, yana cikin asara. Asaran nan kamar yadda aka sha faɗi, bayyananniya asarar rashin biyayya ga Allah ba abin da ya kai ta. Shi yasa masu wancan bayani suka ce to Abu Jahl ake nufi, don ba wanda ya fi shi asara. Yana dangi da manzo, babban annabi ne, yana tare da shi gari ɗaya, an turo shi manzo, babu kuma wanda ya fi ƙi shi a ransa fiye da manzo ɗin sallallahu alaihi wasallam. Asara ne take jawo wannan. Illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani su kaɗai ne ba asarar ruba. Wa amilu salihat, bayan sun yi imani suka yi ayyuka kyawawa, ba kazamtattu ba. Allah ya ce ni na halicce ku, na ajiye ku don in jarrabe ku da me? Ayyukum ahsan amala, waye ne cikin ku yafi kyakkyawan aiki? Idan baka yi shirka ba, ba ruwanka da bokaye, ba ruwanka da tsafi, ba ruwanka da duba, ba ruwanka da surkullen nan, ka yi rabo, kana kan tudu na gaske, sai ka ƙara da wanka tunda ka yi kyau yanzu. Amma duk mai dumu-dumu da wancan rudanin, to shi ba a ma yi maganarsa ba ma tukuna, bai zo inda ma za a lissafa da shi ba. Wata wasau bil haqq, suka yi wasiya wa juna da gaskiya, riko da addini ba wasa. Wata wasau bil sabar, suka yi wa juna wasibci game da me? Haƙuri.
Allah ya mana umarni da haƙuri da haƙuri, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Sannan ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala. Ga sunan ko ta ina, in baka yi haƙuri ba, rayuwar kanta ba za ka iya yin ta. Allah ka mana muwafaka wajen haƙuri akan daidai. Na'am, ala ramma wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wal asr, Allah ya ce ina rantsuwa da lokaci ko zamani, duk dai ka san shi. Innal insana, lalle haƙiƙa ɗan adam, lafi khusr, yana cikin asara. Don in bai tsinci kansa wajen bin Allah ba, asara ta tabbata gare shi. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani kadai, kuma bayan sun yi imani, wa amilu salihati, suka ci gaba da ayyuka kyawawa. Bayan haka wata wasau, suka yi wa junan su wasicci bil haqq, da gaskiya. Wata wasau, suka yi wa junan su wasicci bis sabar, da haƙuri akan rayuwarsu. Wannan su kaɗai ne wanda ba su tsinci kansu cikin asara ba. Allah ka samu cikin su. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasi namu na wannan lokaci. Da fatan abin da muka yi muwafaka a ciki, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana, ya kuma ƙara sanya albarka a wannan gari namu, da wannan rayuwa tamu, da wannan jiha tamu, da wannan ƙasa tamu, da kuma alkhairai da albarkatu a wannan wato zauruka. Bayan ana yin ƙoƙari a ga an tabbatar da raya su, kuma a ci gaba da addu'o'i, Allah ya ƙara sanya zukatan al'umman su daure kamar yadda aka ce, su yi juriya, a ci gaba da samun abin da ake buƙata an yi zauren domin sa. Allah kuma ya tabbatar mana. Su kamar yadda aka faɗi, wanda ya jajirce aka samar da wayannan wurare, Allah ya saka masa da alkhairi. Ladar da yake buƙata ta kai a inda yake so ta kai, Allah ya kai ta. Mu ma ayyukanmu da muke buƙatar ladar da ke su kai inda muke buƙata, Allah ya kai su. Duk wanda yake yi wa musulunci aiki, Allah yana sane da shi, kuma ya yi alkawari ba zai tozarta shi ba. Allah ya taimaka mana, ya karɓa mana. Na ko wani abu ya ƙare? Akwai tambaya ko babu? To alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wa sallam. Allah, muna roƙonka ka sanya mana albarka a rayuwarmu. Allah, ka sauwaka mana lamuranmu gaba ɗaya. Ya Allah, wannan damuna da ka ainihin kawo ta, Allah ka sa ta zama damuna mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da zai zama mana matsala, Allah ka kawar mana da shi. Kasuwoyinmu ne, masana'antarmu ne, wasu ayyuka da muke yi ko a ina muke, Allah ka taimaka mana, ka sanya alkhairai tare da mu gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, gaba ɗaya a cikin rayuwar marasa lafiyar musulmi duk inda suke, ya Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya, Allah ka ƙara lafiya. Wanda suke da damuwoyi, ya Allah, kowa mai damuwa ne, Allah ka yaye mana damuwoyi. Bukatu, ya Allah, dukkan mu mabukata ne, Allah ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, dukkan kofan alkhairi ka buɗo mana ita duk inda take. Ya Allah, dukkan kofofin sharri ka kulle mana su, ka tsare mu da su. Wannan siyasu namu na wannan ƙasa, ya Allah, bala'un da ke ciki, Allah ka kawar mana da su. Ya Allah, ka danka mu a hannuwan masu tausaya mana. Ya Allah, muna roƙonka walagigin da ake ciki na kashe-kashe da kinnafe-kinnafe, ya Allah ka kuɓutar da mu. Wayannan kaskance-kaskance, Allah ka tsare mu da su. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا حي يا قيوم.
أجرنا من الخسرة يا الله والخسران الدنيوية والبرزخية والأخروية. فاحفظنا من كل فزع في كل مكان وزمان. ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sorry. Masha Allah. Allah sai a jaama de. Sannu a jaama ɗam no yam. No wuro ɗon, masha Allah. Sas.